أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى سائر الأنبياء أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Wani daga cikin 'yan uwa ya roƙi cewa tafsirin ayoyin da muka yi ba a samu damar yin rikodin ɗinsa ba, musamman bayanan da suka shafi fiƙihu a dangance da ayoyin shi, da Allah yana buƙatar a taimaka a sajjala masa ko da iya wannan ne zai masa amfani a inda yake zaune. To gaskiya ba mu cika komawa baya ba tsakani da Allah, ko ba haka ba, ga azumi da wahala. To amma dai a gurguje, malam jawo wallazina yatawaffawna, mu tafi a hankali. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا، فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف، والله بما تعملون خبير.
Wallazina yatawaffawna minkum, wa'anda suka cika daga cikinku, ma'ana suka mutu, wa yadharuna azwajan, suka bar matayensu a halin sun zama kenan zawarawa, yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara, za su jirayi yin idda wa kawukansu arba'ata ashhurin, tsawon wata 4, wa ashara, da kwana 10. Shine muka ce Ibnu Shihabin ya ce ja'ala Allahu hadhihi al'iddata ko iddata lil mutawaffa anha zawjaha. Wannan idda ce wanda Allah ya sanya ga wanda mijinta ya rasu, shine za ta zauna wata 4 da kwana 10. Fa in kanat hamilan, in ta kasance kuma tana da ciki, fa yahillaha min iddatiha an tada'a hamlaha, abinda zai warware mata iddata shine in ta haihu. Mun tattauna wannan ko? Mace ce mijinta yanzu ya rasu yau, washe gari sai ta haihu, babu idda yanzu a kanta. Wannan haihuwar ta sa yanzu ba za ta yi mai ba idda ba. Sai muka ce amma Sayyidina Ali yana da ra'ayi akasin haka, sai dai ba shine abin da malamai suka rinjayar ba. Wannan din shine abin da malamai suka rinjayar cewa za ta yi shikenan da zarar ta haihu iddata ta saraya. والدليل على عدة حامل قوله تعالى وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن. Iddar wacce take ɗauke da ciki ta haihu shine su ta haihu. Wacce take ɗauke da ciki, menene iddata? Sanda ta haihu. Sanda ta yi me? Ta haihu, shikenan idda kuma ta ƙare, ba za ta irga komai ba. A nan ne muka kawo wata matsala game da matar da ba ta nan, mijinta ya rasu, har yanzu ya kai wata 4 da kwana 10 da rasuwa ko da kwana 11 da rasuwa. Shin za ta yi wannan iddar ko kuma ba za ta yi idda ba? Mijinta ya rasu, labari bai je mata ba. Mijinta ya rasu, labari bai je mata ba. Kuma yanzu mijin nan nata da rasuwarsa ya kai wannan wata 4 da kwana nawa? 10, ko wata 4 da ko wata ma 5 musa. Kaga dai kwanakin idda ya wuce ko bai wuce ba? Shin za ta yi idda ko ba za ta yi ba? Ba za ta yi ba. Iddar ta saraya. Ina ba ta binci wannan. Iddar ta saraya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin da yake cikin Bukhari da Muslim, a Ummi Salama ta qalat, tace utila zawju Subai'at al-Aslamiyya Fawada'at ba'da mautihi bi 40 laylatan. Akwai Subai'a Aslamiya, an kashe mijinta a fagen daga a wajen yaƙi. Bayan mutuwar mijin nata da kwana 40 daidai sai ta haihu. Fa khutibat, sai wani ya nemi aurenta. Fa ankaha ha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aurar da ita. An gane wannan? Kaga kwana 40 ai ba a gama idda ba. Ina ba ta binci wannan. Mas'ala ta gaba da muka tattauna akai shine da wanne wata za a yi lissafin? Watan musulunci. Ba za a yi lissafi da watan boko ba. Da watan musulunci dole za a ƙirga mai iddar mace ko takabar mace. Muka ce a yau 13 ga mai, yau nawa ga wata? 14 ko? Yau 14 ga watan Ramadan, na rage mana da yawa kenan. 14 ga watan Ramadan. Idan ya mutu yau 14 ga watan, 14 a wannan wata na Ramadan, daga Ramadan sai wannan wata? Sai Shawwal ko? To 14 ga watan Shawwal sai ta ce me? Wata ɗaya. Sai daga nan mai Zulqa'ada, haka ne ko? To 14 ga watan Zulqa'ada sai ta ce wata nawa? Biyu. Sai wannan wata? Sai Zulhajj. To 14 ga watan Zulhajj sai ta ce me? Wata nawa? Uku. Sai mai Muharram. 14 ga watan Muharram yanzu ta yi kwana nawa? Ta yi wata 4. Daga shi kuma sai ta ci gaba da irga kwana nawa? 10. Shi kenan ta gama abin da ya shafe ta na irga kwanakin iddata. Allah ya samu dace. Me hujja shi ma cewa da watan musulunci dole za a irga? Faɗin Allah, yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj. Ina ba za mu binci wannan. Shine Ibnu Kathir yake cewa ya'lamuna biha hilla dainihim, da wannan watan suke gane ko suke irga na musulunci na warware bashin da yake tsakaninsu. Wa iddata nisa'ihim, haka da shi suke warware iddata da ta shafi matayensu. Wa waqata hajjihim, kuma da shi suke lissafin kwanakin watan hajjinsu. Ina ba ta binci wannan. Da shi suke yin lissafin kwanakin abin da ya shafi hajjinsu. Allah ki samu dace. To shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa madha wa ashara fa iza balagana ajalahunna. Idan kwanakin iddarsu ya kare, kwana nawa kenan? Wata nawa kenan? Wata 4 da kwana 10. Fala junaha alaikum fima fa'alna, babu laifi a tare da ku abin da kuka aikata, kuka yi na kwalliya ko sa hoda ko abin da ya kama da haka. Ma'ana idan iddar mace ta ƙare, yanzu bai zama laifi a ganta ba ta ɗora da saka sutura mai kyau, shafa man shafawa mai ƙanshi. Ina ba ta binci wannan. Saɓanin cewa lokacin da take cikin idda kenan ya nuna ba za ta sa hoda ba, ba za ta shafa mai turare mai ƙanshi ba, ba za ta sa man shafawa mai ƙanshi ba, ba za ta saka duk irin wannan abubuwan ba. Saboda mai hadisi da ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an Ummi Salama ta zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, an Nabi sallallahu alaihi wasallam qal almutawaffa anha zawjaha, wanda mijinta ya rasu ya batta, la talbasul al-mu'asfar. Manzo Allah ce kar ta saka dukkanin tufafin da aka rina aka ƙawata shi, aka yi masa jaja jaja, min thiyabi, daga tufafi, walal huli, duk abin da ya shafi kwalliya na sarka, duk wannan ba za ta sa ba. Wala taqtadib, haka duk abin da ya shafi ƙunshi lalle ba za ta yi ba. Wala taktahil, haka ba za ta saka kwalli ba. Duk Annabi ya ce ba za ta sa wannan ba. Malamai sun yi kiyasin wasu abubuwa da yawa wanda ba za ta sa su ba, kuma za ta zauna ne a cikin gidanta. La takhruj min baitiha, Annabi ya ce kada ta fita daga ina? Gidanta, sai dai in akwai wata lalura, illa li darurati, sai dai in akwai wata lalura, to wannan ne zai sa ta fita. Wa kana Umaru radiyallahu an, sai dai na Umar Allah ya kara masa yadda, yuraddul mutawaffa anha anhunna azwajuhunna min albayda. Duk matar da mijinta ya rasu, idan ya ganta a wani guri da ake cewa baida, sai da na Umar mai da ita gida yake ce koma gida ki zauna. Yamna'uhunna min alhajj, sannan yana hana su su tafi aikin hajji, yana hana su su tafi me? Aikin hajji. Wal mu'taddatu, Wacce take cikin al'adarta, allati mata anha zawjuha fil hajji la takhlu min halataini, ba ta rabauta, ba ta kuɓuta daga hali guda biyu. Alhalul awwal an ya'tiyaha khabar wafati zawjiha qabla an takhruja, labari ya same ta na mutuwar mijinta kafin ta fita. Kafin ta fita ina kenan? Aikin hajji. Min baitiha, daga gidanta, lil hajji, dan da niyyar za ta tafi aikin hajji. Fa hazihi la yajuzu laha al khuruj lil hajj, wannan bai halatta ta fita hajji ba. Tana gida sai labari ya zo mata, ta shirya tsab, ta saka jakarta, ta sa kayanta da guzurinta, tana bakin ƙofar gida za ta tafi hajji, sai aka bugo mata waya aka ce mijinki ya rasu. Yanzu menene? Sai ta zauna, ba za ta tafi aikin hajji ba. Mukaddara tana iya daga Bauchi, ta baro Bauchi, ta baro ina? Bauchi. ‘Yan Bauchi idan za su tafi aikin hajji galibi a Kano suke tashi, ko ba ka ba ne ba? Don mu muke da international airport. ‘Yan Bauchi, Allah ya ba ku haƙuri, ina ba ta bin wannan. To an gane shikenan, me zai faru da ita? Sai a gaya mata mijinki ya rasu ɗazu-ɗazun nan. Me za ta yanzu? Sai ta sake hawa mota ta koma ina? Gida. Ina ba ta bin wannan. Kamar yanzu 'yan Damaturu galibi a Maiduguri suke tashi su tafi aikin hajji. Kina da zauna a Damaturu, kin fito za ki tafi me? Aikin hajji. Kin zo ma iyafar ɗin Maiduguri, sai aka sanar da ke mijinki yanzu ya rasu. Yanzu ya zaki? Eh, za ki dawo gida, ba za ki fita ki wannan aikin hajjin ba. Duk da akwai 'yar magana kaɗan, amma ba za ta je wannan aikin hajjin ba. Qala Ibnu Qudama rahimahullah, walau kanat alaiha hajjatul islam, ya ce kai ko da hajjin nan da za ta yi na wajibi ne na musulunci na farko da yake kanta, za a ce ta koma gida. Famata zawjiha lazimatha al'iddatu fi manzilatiha, ya ce in mijinta ya rasu ya zama wajibi a kanta ta koma gidanta ta yi masa idda, ta yi masa mai idda. Wa in fata hal hajji, ko da wannan hajjin na wannan shekarar zai kubuce mata. Yace domin li'anna al'idati fil manzilati tafutu wala badala laha, haka Ibnu Qudama ya faɗa. Wal hajj kuma yumkinu al-ityanu bihi fi ghairi hadha al-am, ya ce ai hajjin za ta iya yin sa ba a wannan shekarar ba. Hali na biyu shine an ya atiyaha khabar wafati zawjiha ba'da an kharajat lil hajji, shine labarin mutuwar mijinta ya zo mata bayan ta fita za ta je aikin hajji. Fa hadhihi yunzaru fi haliha, wannan sai malamai suka ce za a yi duba zuwa ga halin da take ciki. Fa in kanat qaribatan bi haythu lam taqta masafata al-qasri, wasu malamai suka ce in tana kusa ba a fara irga tafiya ta kasru ba, ba a fara irga me ta fara salatul qasri ba, to fatarji'u fata'tadda, sai ta dawo ta yi masa idda. To a nan muna da magana, mu kuma mun riga mun ce ta baro Bauchi ta zo nan, amma za ta koma. Amma wanda ya baro Bauchi ya zo Kano zai yi salatul safari ko ba zai ba? Zai yi salatul safari mana. Amma me yasa tare da haka muka ce a'a, za ta koma gida? A wancan lokacin abin da malamai suke lissafi da shi shine abin da shi yasa Imamu Malik yana da wata fatawa akasin haka. Shi a wajen Imamu Malik, to in dai ba ta sa ihramin ta ba, to babu dalilin da za ta dawo, a babu dalilin da za ta yi aikin hajji, za ta dawo gida. Wannan a ra'ayin Malikiya kenan. To kar ma mu bi ra'ayin Malikiya, su a wancan lokacin da abin da suke lissafi da shi shine mai tafiyar kafa ne, tafiyar doki, tafiyar jaki. Ina ba ta fahimci wannan. Ba suna yin lissafi ba ne za a yi tafiya ɗin a jirgin sama. Mun gane tambayar kuwa? A wancan lokacin da mai suke lissafi? Tafiyar kafa, kuma tafiyar da za ta tsinke musu wannan tana da nisan gaske. Kaga yanzu a nan mata ta zo iyafar ta hau jirgi, jirgi in ya riga ya tashi magana ta kare ko bata kare ba? Dole a ƙyale ta ta je ta yi aikin mai aikin hajji. Ko da sanda ta tashi ga ta a farfajiyar Kano, ina ganin jirgin kana gani, a yanzu akwai damar a kira ta a waya? Babu dama a kira ta a waya a gaya mata jirgi babu sabis. To shikenan ta yi ta yanzu wannan ne kasarinta.
Ta riga ta hau lissafin da ni da kai ba mu da iko a kanta. Ina ba ta ambanci wannan. Abinda malamai suke so su nuna maka shine ma dama ba tafiyar ta ta yi galaba, galaba suke irgawa su nisan da ta ɗauka na dab da shiga garin. Ina ba ta ambanci wannan. Yanzu ko mu a nan, yanzu da za a ce mata ta tafi aikin hajji, ta bar Kano, ta shiga Sudan, ko ta bar Caji, ta bar Shada ake cewa ko Chadi, ta shiga Sudan, ta fara shiga yankin Misra, duk dan da boda har ta yi zo kusa da ɓangaren Yemen. Ya za a ce mijinta ya rasu ta dawo gida? Ai ba za a yi haka ba. Ina ba ta bayyana wannan. Ai ba za a yi haka ba. Dole yanzu sai a ƙyale ta ta karasa, tunda akwai masu zuwa hajji din ai a mota. Kamar 'yan Misira a mota suke zuwa, mafiya yawansu a mota suke tafiya aikin hajji, masu kuɗin su ne suke hawa jirgi saboda ba su da nisa. Kamar daga Yemen, me yasa mutumin Yemen zai hau jirgi dan zai yi aikin hajji? Boda ne tsakaninsu da Saudiya. Wasu daga cikin 'yan Sudan duk a mota suke tafiya. Amma mu dai a Najeriya ba zai yiwu ba, baka da boda da Saudiya. Ina ba ta bayyana wannan. Wahala kawai zaka sha. Kakanninmu haka suka dinga wannan tafiyar zuwa aikin hajji ko umara, wallahi a kafa suka dinga zuwa, ai ta kwana a hanya, a sha wahala, mutum ya je da kyar za a gane shi. Kuma haka saboda san Allah da bautar Allah zai karasa kuma ya gama, ya ƙara yau guzuri, ya taho ya dawo gida. Tsakanin jaki da tafiyar kafa da hawa raƙuma, ga sahara, ga yunwa, ga wahala. Tsakani da Allah ba a taɓa yin mutumin da yake son Allah irin musulmi ba. Musulmi yana son Allah da gaske. Shi sa muna kyauta zaton Allah zai yafe mana saboda son da muke masa. Wanda da ba dan an samu wannan hanyoyi na sufuri ba na ababen hawa, ni da kai ɗin nan dole yanzu sai mun ƙudurci niyyar mu tafi mu ma a kafa. Kai ta neman ina ne hanyar Ka'aba. Kaga akwai wahala kenan. Allah ya sa mu cika da imani. To wannan shine abin da yasa malamai suka faɗi waccan ƙa'idar. Wannan shine dalilin wasu suna ganin idan ta fara shiga ƙasaru dole yalzamuha idan bata fara yanke safaru ba, bata fara irga, bata fara salatul qasri ba, za ta dawo. Amma in ta fara salatul qasri ba za ta dawo ba. Ibn Qudama yana cewa wa in kharajat famata zawjuha fi tariqi raja'at in kanat qaribatan. In tana kusa za ta dawo, li'annaha fi hukmil iqama, da tana da hukuncin mazawa gari. Wa in taba'adat madat fi safariha, in ko ta yi nisa za ta ci gaba da tafiyar ta ta karasa ta je ta yi aikin hajji. Wa qala Malikun taraddu, amma Imamu Malik ya ce sai an dawo da ita gida. Maliku ya ce ko da ta je sai ta dawo, malam tuhrim, in dai bata saka ihramin ta ba. Wasahihu, abin da yafi inganci wajen malamai, annal ba'idata la turad, wacce ta riga ta yi nisa ba a dawo da ita. Ina ba ta amince wannan, ba a dawo da ita. Ina ba ta amince wannan, ba a dawo da ita. To shine abin da Allah yake nufi, fa iza balagana ajalahunna fala junaha alaikum fima fa'alna fi anfusihinna bil ma'ruf. Cewa babu laifi abin da za su yi na kwalliya su ci gaba in sun gama idda su kenan. Na kwalliya, na shafa mai, in an gama mai kenan idda sai ta jibi kayanta masu tsada da ta saba sawa za ta sa bil ma'ruf, da kyautatawa. Wallahu bima ta'maluna khabir. Allah a game da abin da kuke aikatawa mai ba da labari ne. Malaman tafsiri galibi ma'ana biyu suke ba wannan gabar. Wallahu bima ta'maluna khabir, Allah mai ba da labari ne a game da sha'anin iddarku, ya santa in and out sama da kowa. Ina ba ta bayyana wannan. Wallahu bima ta'maluna khabir, Allah mai ba da labari ne bima ta'maluna, game da abin da kuke aikatawa, cewa Allah na ba da labari akan halittarsa, ya sanya ya kamata ta kasance. Ina ba ta bayyana wannan. Sai Allah ya ce mai a gaba.
ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم. علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا
Wala junaha alaikum fima arradtum bihi min khitbatin nisa'i. Allah ya ce babu laifi a gare ku jirwayen da za ku yi na neman auren mata. Mana ana magana har yanzu ga wacce mijinta ya rasu ya bata, yanzu ta zama mai bazawara, kuma tana cikin kwanakin iddata bata gama ba, kai kuma kaji kana santa. To za ka zo ka ce mata ne wancan ina son ki zan aure ki? Shine Qur'ani ya ce wala junaha alaikum fima arraktum bihi, babu laifi a gare ku ku yi jirwaye, wasu halafuza na jirwaye da za ku yi amfani da su min khitbatin nisa, wajen neman matayen da suke cikin kwanakin idda. Kenan ba za ku yi musu tasrih ba, ba za ku fito ku sarraha bayanin cewa kuna son su ba, amma za ku yi musu jirwaye. Abdullahi dan Abbas Allah ya kara masa yadda ce at-ta'arid, abin da ake cewa at-ta'arid an ya kula inni uridu tazwij. Mutum idan ya zo wajen yarinyar da take kwanakin idda sai ce ni kam ina son in yi aure. Ina ba ta fahimci wannan. Ni ko ina son in yi aure. Wa inni la uhibbu imra'atan min amriha wa amriha. Ni ina son matar da take da kirki, ga ta doguwa ga ta fara, kuma duk ya san ita doguwar ce ita fara ce. Ina ba ta fahimci wannan. Kaga dai shi har yanzu bai fito ya sarraha mata ita yake so ba, dan doguwa da yawa, fara da yawa. Ina ba ta fahimci wannan. Wa inna min sha'ani an-nisa, Abdullahi dan Abbas ya ce ko ka ce mata wa inna min sha'ani an-nisa, ni mutum ne mai son in yi aure a wannan shekarar, mai son in tara mata, mai son in cika she su zama huɗu. Ni yanzu ina da uku, wacce zan cika she gurbi nake nema da ita. Kai mata at-ta'rid, kai mata jirwaye mai kamar mai wanka. Ina ba ta bayyana wannan. Haka zaka ba zuwa zaka ka bayyana mata baro baro ba. Annallaha qad hayya baini wa bain, annallaha qad hayya baini wa bainaki. Kamar ka nuna mata ka ce wadittu, lawadittu kenan, lawadittu annallaha qad hayya baini wa bainaki. Zan so, zan yi kwaɗayin Allah ya shirya wani al'amari tsakanina da ke, ya kaddara wani al'amari wanda zai auku nan gaba tsakanina da ke. Har yanzu dai baka bayyana mata wani al'amari baro-baro ba. Ita so ake ta gane jirwayen shine kana son ta. Kai ma da kake faɗar kana faɗa ne don ta gane son ta kake zaka aure ta. Ina ba ta binci wannan. Amma Qur'ani bai yadda ba, tsarin musulunci bai yadda ka fito ka gaya mata hakan baro-baro ba. Qala Abidatu Salmani yake cewa yadhkuruha ila waliha. Jirwaye fa baya nufin a wurinsa kenan ka zo ka same ta kai da ita ka gaya mata wani abu. Shi a tasa fahimtar yana ganin shine kawai ka je ka ambace ta a wajen waliyinta cewa ni ina son wane wance kai, kada a bari wani ya kula ta, da ta gama idda a sanar da ni, ni zan zo nemi aurenta. Sa'id ibn Jubair yana cewa ya kulu mai jirwaye abin da ya kamata ya faɗa na jirwaye shine la'utiyannaki, wallahi zan miki kyauta, la'usinanna ilaiki, na mai rantse miki da Allah zan kyautata miki ƙwarai da gaske, la'af'alanna biki, na ma rantse miki da Allah, faɗan matsa masana, la'af'alanna biki, na rantse miki da Allah zan yi miki kaza, zan miki kaza, zan miki wani aikin alheri, akwai abubuwa wa kaza wa kaza, idan da lissafo abubuwa da yawa. Ibrahimun Nakha'i ya ce sai ka ce da ita innaki lamu'jibatun, wallahi ke ɗin nan kina bani mamaki, kina bulge ni, wa inna fiki wa inni fiki laragib, ni ɗin nan ina da wani kwaɗayi tare da ke. Duk Ibrahimun Nakha'i yana gani annahu kana la yara ba'san bidhalika kullihi, duk irin wannan lafazan da zai mata baya ganin cewa an yi ba daidai ba. Mujahid bin Jabr yana cewa ka iya ce mata innaki jamilatun, ke fa kyakkyawar mace ce, wa innaki la husainatun, ke fa yar kyakkyawa kyakkyawa ce, ya shigar da wani dan ma barkwanci wajen yaban kyanta. Wa innaki lanafiqatun, ke wacce za ta yi kasuwa ce, dan mijinki ya mutu ba za ki daɗe a gida ba, da wuri za a sami mai sanki. Kaga dai duk tallan kansa yake, muqaddima yake yana kaunarta. Wa innaki ila khair, kina kan wani alkhairi kwanan nan da zaki samu, yana nufin shi alkhairi ne na musamman za ta mallake shi. Ina ba ta bayyance wannan, kin kusa samun wani alkhairi na musamman. An gane? Ina jin na yi mana wani tambihi guda ɗaya, na ce musulunci bai gina akan dan ka mutu za a tsaye wani, za a daina wani abu. Wallahi bai gina akan haka ba, bai ginu ba. Ummu Salama Allah ya ƙara mata yadda, Da mijinta ya rasu ko shine Abu Salima. Ita da kanta ma ta tsaya ta ce to ni yanzu wani mutum zan samu wanda zai kai Abu Salima? Ta ce babu. Kuma annabi yana raye ba take faɗar wannan. Ta ce amma sai na tuna annabi ya ce duk wanda aka masa mutuwa ya ce Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Ta ce summa inni qultuha. Ta ce sannan dai kawai irin alal larurta ɗin nan sai na faɗa addu'a saboda yadda da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam in ya faɗi magana ba a canjawa. Ta ce sai ne addu'ar. Ba ta gama yin addu'ar ba sai ga saƙo ya zo daga annabin Allah, annabi Muhammad ya ce a gaya mata yana son ta. Kaga wannan ya nuna ta gama iddata ko bata gama ba? Ta gama iddata. Mamaki ya kama ta. Amma da yake mata suna da yanga sai ta ce a gaya masa ai ita ta tsufa ga ta da yara. Annabi ya ce a gaya mata abin da ya kama ta na tsufa ya kama shi dan ya girme ta, sannan kuma ƴaƴayenta duka dama ƴaƴayensa ne, dan shi annabin Allah ne, kowa ma ɗansa ne in dai musulmi ne, kuma ya aure ta. An gane wannan? Da haka babu wani kar ka tsaya ka ɓata kanka lokaci, duk abin da kake da shi na iko yanzu ka aikata. Kada matarka ta maka wayo ta hana ka ka ƙara aure, cutarka za ta yi. In ka mutu ita ba zai hana in ta gama idda ta auri wani ba, saboda a lokacin nata halaccin ya fara. Kai kuma yanzu kai da halacci sanda kake da me? Sanda kake da rai. Aka ce ka ƙara ɗaya, ka ƙara biyu, ka ƙara uku, kai ma in ka zo huɗu ka zo ina? Boda. Fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i me mathna wa thulatha wa ruba. Haka addini muke yi, ba wasa ake yi ba. Yanzu lokacin da ka mutu ta je ta aure ta saba ma? Ba ta saba kowa ba. Yanzu sanda kake da rai kai kuma in ka ƙaro aure wa ka sabawa? Aha. Ina ba ta bayyana wannan. Amma wani sahabi mai kishi shi kuma da ya mutu, dab da zai mutu ya ce wa matarsa to kimin alkawari dan ni ina so in ci gaba da rayuwa da ke a gidan aljanna, ko na mutu kar wani ya kula ki, ki kula shi, ki ce ya haƙuri har ki zo mu haɗa aljanna. Ta ce na yi maka alkawari. Bayan ku ya rasu Mu'awiya ya turo, Mu'awiya bai yana shugaba, yana sarkin Sham, ya ce yana son ta, ce ai irin ka ba za a ce ba a son sa ba, amma na riga na yi wa wani alkawari sai na mutu na je mun haɗu mun shiga aljanna da ni da shi insha Allah. Haka kuma ta haƙura har ta mutu bata ƙara aure ba. To wannan irin soyayyar mai ƙarfi kar ka yadda wata mace ta gaya ma ita a wannan zamanin, yaudarar ka za ta yi tsakani da Allah. Ba kowace ce za ta iya cika wannan alƙawarin ba. Amma shi kaga annabi Allah ne killace masa mai matansa. Wala tankihu azwajahu min ba'dihi abadan. Allah ya ce ba wanda ya isa ya auri matan annabi a bayansa. Inda zaka san cewa kwata-kwata da ɗai da tunani da sofa ne kar ya shiga ranka, annabi ba irinka ba ne ba wallahi. Wannan matan nasa matan iyaye ne ga muminai gaba ɗaya. Da haka dukkanin matansa Allah ya haramta musu a bayansa su kuma su auri wani. Sai dai su zauna haka. Ka duba ƙarancin shekarun na Aisha, haka ta zauna. To ita wa za ta zauna da shi a duniya ya kai annabi? Shi kenan ai. Duk kowa ‘ya'yanta ne. Da haka duk wanda za ta yi masa mu'amala, mu'amalar ɗansa za ta yi masa. Saboda in an je aljanna ma babanku, shugabanku, jagoranku shine mijinta. Ya za a yi ta musanya da wani wanda bai kai shi ba? Ai kaskanci ne zuwa gare ta. Ina ba ta ambinci wannan. Da haka duk na'am. To. A ban gane ba. Wai ya ce mutumin da ya mutu sai matarsa ta auri wani, to zai tashi a ranar lahira kenan ba da mata? Ai yana da hurul in ma ba da mata, in matarsa ɗaya kenan, ko ba haka ba ne ba? Duk da dai matsala ce da malamai suka tauna, amma abin da ya fi inganci ni bisa ga abin da na fahimta, duk mace a duniya ƙarshen mijinta da shi za ta rayu aljanna, wannan shine daidai. Hadisi ya sarra haka. Amma wasu malaman suna ganin cewa wanda a duba wanda ya fi falala tsakaninsu. Wasu suna ganin za a bata zaɓi ta ga wane ne tafi jin daɗin zama da shi cikin su biyu. Wasu sun ambaci haka, wannan an ambata, malamai sun ambata. Amma abin da ya fi inganci shine wanda ya ta mutu ƙarshe da shi ma dama musulmi ne, sun yi rayuwa shikenan, da shi za ta zauna aljanna. Da shi za ta zauna aljanna. Kai kuma me naka? Walahum fiha azwajun mutahharatun. A cikin aljanna Allah ya ce akwai mata mai tsarkaka, akwai hurul in, baka da damuwa, baka da tashin hankali.
To an aljanna ka shiga ko babu mata kai ba za ka zauna ba ne? Ina ba ta fahimci na. Da Allah aje aljanna a ce babu mata ma za ka zauna ko ba za ka zauna ba? Ga qutubuha daniya, ko ba ka ba ne ba? Kulu wa sharabu hani'an, ko ba ka ba ne ba? Wa bashiril ladina amanu, ko ba ka ba ne ba? Wa amilus salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Dukkan ƙoramu nan ga jin daɗi. Mafalul jannati allati wu'idal muttaquna fiha ne anharun min ma'in ghairi asin, kaji ruwan da yake ciki. Wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu, wa anharun min asalin musaffa, wa anharun, duk baka ji wannan ƙoramin naka ne a gidan aljanna. Wa fil jannati ma la aynun ra'at, a aljanna akwai abin da ido bai taba gani ba, wala udhunun sami'at, kunne bai taba jinsa, wala khatara ala qalbi basharin qad, haka zuciyar dan adam bai taba raya masa wannan abin ba. Ko ba mata aljanna mu wallahi za mu zauna. Ma damu mun tsallake dai ba a kai mu cikin wuta ba, aka ce ka shiga aljanna, ai magana kawai ta kare. Ballantana ma Allah ya ce walakum fiha ma tashtahi anfusakum walakum fiha kai ma tad'un, ko duk abin da ranku ya taɓa rayawa ma an ajiye muku aljanna. Ma dama mai kyau ne, har giya ɗin nan fa akwai ta aljanna. Khamr lazzatin lisharibin, Allah ce akwai giya mai zaki ga masu so, mai ɗanɗano ga wanda yake so sha aljanna. A aljanna ni ɗin nan wallahi ɗan giya ne. A wallahi sai na sha. Ba giya kawai ba, abin da ya sa muka haƙura da wiwi akwai ta a can. A kan me? Ba dai Allah ya ce duk abin da muke so zai ba mu ba? Wallahi tallahi sai na naɗa mandula doguwa. Ina ba ta fahimci wannan. Ɗayan busa ta kauraye gidan aljanna da ƙanshi. Ko ba haka ba ne? In dai ji waɗanda suka ji a duniya suka ban mu, yaya suka ji? Allah kuwa, haba malam, ai kai dai kawai Allah kai mu aljanna. Yanzu in zo in yi huɗu ba, ga rana ga wahala, makogaro na ya bushe, in yi tafsiri. Akai ka san akwai abin da nake nema a gaba wallahi. In ba haka ba yadda kowa zai je ya huta, kai ma sai ka je ka huta. Haba malam, ai dai Allah kai mu aljanna. Wallahi malam, tabdija haihuwa ma malamai suka ce in kana so sai ai maka haihuwar aljanna. Haihuwa wannan in kana so sai ai maka a aljanna. Duk abin Allah fa alƙawarin da ya shine ba zai bakanta maka rai ba. Kuma duk abin da kake so ya ce in dai ka bar abin da baya so a nan, ka yi abin da yake so a nan. Kun manta magana da muka karanta ta Imamu Ahmad ne? Ya ce ad-duniya daru amal wal akhiratu daru jaza, faman lam ya'mal huna nadima hunak. Yace nan duniya shine gidan aiki, lahira gidan karɓan sakamako ne. Wanda bai aiki a nan ba sai yayi nadama a can. Ai duk abin da za ka yi na ƙoƙari da jajircewa yi shi a yau a nan da kake da rayuwa. In ka sake ka je alkiyama a nan ne ka tafka mummunan kuskure da asara. Amma haba malam, haba malam, haba malam, na rantse muku da Allah, wani magabaci ba aka ce masa menene abin da yake kwasan shauƙinka na san ka shiga aljanna? Bai tuna mace ba cewa fiha rasulullah. Ya ce a cikin aljanna waye a ciki? Annabi yana ciki. Duk wanda yake so fa ya ga annabi, haƙura zai da duk abin da yake yi mara kyau a nan, ya aikata mai kyau ya je aljanna. A nan ne kawai zai samu chance ɗin ganin annabi Muhammad. A nan ne zai samu chance ɗin ganin wa? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ina fata mun bayanci wannan. A nan ne kawai zai samu chance ɗin ya ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da haka duk abin da za ka yi, ka manta a haba mace kam dole ai a baka mata a gidan aljanna. In ma shahidi ne kai, matanka sun linka wanda ba shahada yi ba. Hadisi ya tabbatar da haka. Wanda ya shahada ya fi kowa yawan mata a gidan aljanna. Wanda ya shahada ya fi kowa yawan mata a gidan aljanna. An gane wannan? Akwai wani sahabin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ina jin Julaibib ko Hanzala, ɗaya daga cikinsu. Hanzala yana cikin saduwa da iyali, ya ji an ce hayya alal jihad, sai ya bari. Sai ya bari. Ya ɗau kayan jihadi kawai ya tafi filin jihadi. Aka je aka fara gamza yaƙi, aka kashe shi a bayan wani dutse, ya kashe mutum huɗu, aka kashe shi. Da janaba a jikinsa ya fita wannan yaƙin. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana zuwa, an zo za a ɗauki gawarsa, za a yi masa wanka. Annabi ya ce kakku masa wanka, fa innahu gasilul mala'ika. Annabi ya ce mala'iku ne suka yi masa wanka.
Yanzu haka da ake magana ga hurul incan suna kwaɗayen zuwansa. An riga an gama masa tanadi. An riga an masa tanadi. Ai Allah in ya taimake ka, ya agaje ka, ka dage kai abin da Allah yake so a cikin wannan musuluncin, ka gama yin arziki. Kada mu bari wannan magana ta kwashe mu. Wala junaha alaikum fima arradtum bihi min khitbatin nisa'i aw akanantum. To kaga ashe babu laifi ai jirwaye, aw akanantum ko kuma a ɓoye. Kar kai jirwayen, kawai ka san kana son ta ka bar shi a rai, shine aw akanantum fi anfusikum. Sai Allah ya ce alimallahu annakum satadhkurunahunna satadhkurunahunna walakin la tuwa'iduhunna sirran. Alimallahu, Allah ya sani, annakum ku ɗin nan satadhkurunahunna, za ku dinga ambatar su a wajen waliyansu. Ku je ku samu waliyansu ku ce ni fa wance da mijinta ya rasu ina so. Allah ya san za ku yaka, ko kuma Allah ya san za ku yi wa'yancan jirwayen. Duk malamai sun faɗi wannan ma'anar. Walakin la tuwa'iduhunna sirran, sai dai kar ku yi musu wani alƙawari ta hanyar sirri. Abdullahi bin Abbas ya ce shine mace tana cikin al'ada, ai iddata, wani ya zo ya neme ta da zina. Haka Abdullahi dan Abbas ya faɗa. Shine walakin la tuwa'iduhunna sirran. Wasu suka ce a kar kai mata magana sirran, kai da ita ka ce ni ina son ki ga ki gaya kowa, ki dai karasa iddar ki zan aure ki. Shine walakin la tuwa'iduhunna sirran illa an taqulu qawlan ma'rufa, sai dai ku yi magana wacce take ma'rufan ta hanyar kyautatawa, kamar jirwayen da aka faɗa. Wala ta'zimu uqdatan nikahi hatta yablugha alkitabu ajala. Kar ku kulle yarjejeniyar aure har sai littafi ya cika gurbinsa. Shine malamai suka ce har sai iddata ta cika kamar yadda Qur'ani ya ambata. Shine littafi a nan. Mai Qur'ani ya ce wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna me arba'ata ashhurin wa ashara, shine hatta yabluga alkitabu ajala. Wa alamu, ku sani, anna Allaha ya'lamu ma fi anfusikum fahzaruhu. Allah ya san abin da yake cikin kirazanku da zukatanku, fahzaruhu, ku kiyaye Allah, kar ku je ku aikata barna. Wa alamu, ku sani, anna Allaha ghafurun, Allah mai gafara ne, halim, kuma yana da juriya. To sai Allah ya ce mai a gaba.
لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين.
La junaha alaikum, babu laifi a kanku, in ɗallaqatumun nisa'a, idan kuka saki matayenku da kuka aura, malam tamassuhunna, gabanin ku sadu da su. Abdullahi bin Abbas ya ce malam tamassuhunna shine gabanin an tujami'uhunna, gabanin ku yi jima'i da su, gabanin ku sadu da su. Shine ma Abdullahi dan Abbas yake cewa Allah yana da iko yayi kinayar abin da ya so zuwa ga abin da ya so. A nan malam tamassuhunna yana nufin ba ku kai ga takarsu ko jima'i da su ba, amma Ƙur'ani sai ya ce matuƙar ba ku shafe su ba. Ba shafa yake nufi ba, saduwa ta haƙiƙa Ƙur'ani yake nufi. La junaha alaikum, babu laifi a gare ku, in ɗallaqatumun nisa, idan kuka saki mata, idan kuka saki matayenku, malam tumassuhunna, matuƙar dai ba ku kai ga saduwa da su ba. Malaman tafsiri suka ce mutum ne ya auri mace, ya aure ta, sai ya ji labarin wani aibinta, ko kuma sai ya ji yanzu bai gamsu da ita ba, ko sai ya samu labarin dai wani abu shi akan gaskiyarsa ya sake ta. To kafin ya sadu da ita bai laifi ba idan ya sake ta. Aw tafridu lahunna fariida, kuma kun farlanta musu wani abu na sadaki amma ba ku ambace shi ba. Misali, ya zo ya nemi auren wance, sai aka ce an ba shi aurenta. To sadaki me za a bayar? Aka ce to za mu gaya maka sadakin daga baya, babu damuwa, amma taka ce. Aka ƙulla aure, amma har yanzu bai san nawa zai bayar na me ba, bai san nawa zai bayar na sadaki ba. Kuma sai aibu ya zo masa na game da yarinya, ko kuma ya samu jin cewa kai ba zai iya zama da ita ba, in ma ya zauna da ita ba zai iya ba da haƙƙi ba, sai ya sake ta. Ina ba ta bayanci wannan. To yanzu ya sake ta amma bai ma san me zai bayar na sadaki ba. Sai daga baya bai za a gaya masa ai sadakin ta abin da aka yanke kaza ne.
To a irin wannan halin in saki ya shiga, wa matti'uhunna, to za ku yi musu mutu'atu talaq, sai ku yi musu kyauta. Yanzu maimakon zai ba da me sadaki, yanzu ba zai zama me zai ba da wannan sadakin ba. Me zai mata kenan? Mutu'atu talaq, kyauta zai mata. Saboda me? Bai sadu da ita ba. Kuma sannan an samu damuwa. Me damuwar? Yanzu ba a san ma gwargwadon nawa ne sadakin ba. Kun gane yadda aka kulla auren nan kuwa? An kulla aure ba an faɗi an ce za a ba da sadaki, amma ba a san nawa ne adadin sadakin da za a bayar ba. Har kuma kafin ta zo ga tarewa, aibi ya bayyana kai a gare ka, kana kan wata gaskiya da zaka sake ta akan wannan, to babu laifi kai sakin. Shine la junaha alaikum in tallaqtumun nisaa ma lam ne tamassuhunna aw tafridu lahunna, ku gabanin ku farlanta musu wani sadaki. Ka tambayi waliyin nawa zaka bayar sadaki, ce to ka bari za mu tattauna magana za mu gaya maka, amma dai yanzu a daura auren. Sai aka daura auren, yanzu ta zama matarka ko bata zama ba? Yanzu me kake jira? Ka san sadakin nan nawa ne ka biya, to baka sani ba, to kuma gashi saki ya zo ya shiga ciki. Ina ba ta ambanci wannan. To shine Qur'ani ya gaya ma me zaka yi, wa matti'uhunna alal musi'i, sai kai mata kyauta alal musi'i gwargwadon yalwar da kake da ita. Kun gane me nake nufi? Wa matti'uhunna alal musi'i qadaruhu, za ka yi mata kyauta gwargwadon irin yadda Allah ya maka yalwar kuɗi. Idan mai kuɗi ne kai, ka iya bata 500,000, ka iya bata 100,000, 150,000, 200,000, gwargwadon abin da kake da shi. Ko miliyan 1 ka bata, yayi, ya shiga ƙarƙashin wa matti'u hunna alal musi'i me qadaruhu. Wa alal muqtiri, me aka ce shi ma qadaruhu, shi ma wanda yake al muqtir, al faqir kenan, inji Abdullahi dan Abbas. Abdullahi bin Mas'ud ma ya ce al faqir, wanda yake talaka sosai ba ya da hali, al muqtir, akai daga jin kalmar kasan bala'i ne. Wa alal me muqtiri, wanda yake cikin kamfa na rashin kuɗi, shi ma me qadaruhu, gwargwadon abin da yake da shi zai bayar. Kaga tunda talaka ne bai kai ga saduwa da ita ba, ya ce to ga 5,000 wa matti'uhunna din kenan. Ina ba ta an fahimci wannan. Ga 10,000, ga 20,000, ki yi haƙuri, tunda dai ba mu yi wani abu ba, ba mu kai ga shiga gida ba, ba mu kai ga keɓewa ba, kuma kaddara ta zo na aure ki na sake ki, to gashi abin da za yi. Mata'an, wata kyauta ce za ka yi mata bil ma'aruf, ta hanyar kyautatawa. Shikenan Qur'ani ya gama magana. In kana bin ma'anar Qur'ani zaka samu garau, zaka rayu baka da tashin hankali. Duk da Allah ya fahimci ya ambaci alal musi'i qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu, ko sai ya ce me mata'an, kowanne zai kyauta ne da abin da yake da shi. Bil ma'ruf, ta wace hanya? Ta hanyar kyautatawa, kar mutum yayi ƙarya, ba san ya bayan yana da yalwa ya ƙi mata yalwa. Ina ba ta bayanci wannan. Bayan yana da yalwa ya ƙi mata yalwa. Wasu malaman suna gani wannan kyautar ta mutunatu talaq a wannan ayar a nan gurbin wajibi ne fa mutum sai yayi, ba zaɓi yake da shi ba. Ina ba ta bayanci wannan, gwargwadon abin da yake da shi. Me yasa suka faɗa haka? Faɗin Allah cewa haqqan alal muhsinin, haƙƙi ne akan wa mutanen da suke me muhsinin, masu kyautatawa. Kamar yadda a can ayar Allah ya ce haqqan alal muttaqin, haƙƙi ne ga masu tsoron Allah. A to kai zaka yadda ka zama ba mai tsoron Allah ba? Zaka zama wanda baya kyautatawa Allah ko baya kyautatawa addini? Haqqan alal muhsinin, haƙƙi ne ga masu kyautatawa sai sun ba da wannan mutu'atut talaq din. Sai Allah ya ce mai a gaba.
وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح وأن تعفوا أقرب للتقوى ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله بما تعملون بصير.
Aha. Wa in tallaqtumun nisaa wa in tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna, in ko kuka saki mataye gabanin ku sadu da su, wa qad faraktum lahunna farida, Bayan kun ambata musu sadakin da za ku ba su. Sabanin wancan kenan, ba ku ambata ba. Yanzu kuma ba an riga an ambata, an ce sadakin wance da wane zai ba wane ₦200,000 ne, ya zama ko dai bashi ko kuma wani dalili yasa zai kawo bai kawo ba, amma dai an ambata, an riga an sani. Sai kuma ka sake ta kafin ka kai ga saduwa da ita. To me zai faru? Sai Qur'ani ya ce fa nisfu ma faraktum, za ku ba ta rabin abin da kuka fallanta mata. Kun gane bambancin waccan da wannan? Can abin da yasa ba a ambata ba, to wa matti'u hunna, ina ba ta bambanci wannan. Nan ku an riga an ambata, an faɗi sadakin, mun an ce sadakin wance da wane zai bayar ₦200,000, ka yarda na yarda, ina ba ta bambanci wannan. To sai kuma baka kai ga saduwa da ita ba, ita ma ka sake ta. Yadda waccan ma ba a kai ga saduwa da ita ba, amma wancan ba a ambaci sadakinta ba, wannan ita kuma an riga an ambaci me sadakin. To Qur'ani ya ce ga hukuncin, fa nisfu ma farattum, zaka ba da rabin me abin da ka ambata. Nawa ne rabin? Mun ce 200,000. Nawa ne rabin 200,000? ₦100,000. Haka zaka zuba ta a cikin envelope ka tura ₦100,000, kuma duk da baka sadu da ita ba, ta ci rabin sadaki. Qur'ani kenan. Dan Allah, iya nan akwai addinin da yawa mace gata sama da addinin musulunci? Ba fa a kai ga saduwa da ita ba, an ɗanɗana mata labarin za a aure ta, an aure ta, ba a kai ga saduwa da ita ba, sai aka sake ta. Amma Qur'ani ya ce sai an ba ta rabin sadaki. Fa nisfu ma farattum, sai kun ba ta rabi. In miliyan 1 ne, wallahi sai ka ba ta 500,000, sai ka ba ta ₦500,000. Illa an ya afuna, sai fa in su mata da za a aura ne suka ce sun yafe. Kun bayyanta? Illa an ya afuna, sai in ita wacce za a aura, malamai suka yi magana biyu. Ita wacce za a aura in ta zama mai wayo ce, mai hankali, ba ƙaramar yarinya ba ce, ta ce a na yafe, kawai ya bar kuɗinsa, ba sai ya bani ba, babu damuwa, ya riƙe sadakinsa gaba ɗaya. To wannan ya yafi ko bai yafi ba? Ya yafi. Aw ya afu wallazi bi yadihi uqdatun nikah, ko kuma waliyinta wanda yake jibantar lamarin aurenta, kamar babanta ko wanda aka wakilta ya wakilci auren, ya zama shine waliyinta, idan ya ce ya yafe, shikenan ya yafi. Kun bayyance wannan? To wannan fassara ta farko kenan, ita ce fassara Abdullahi dan Abbas. Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, ba haka ya kamata fassara gurin ya zama ba. Illa an ya afuna, sai in ita wacce, banda yarinya karama, ba kiyaye wannan, banda yarinya mai karama wacce ta mallaki hankalin kanta sosai, sai ta ce a ni na yafe masa. Aw ya afu wallazi bi yadihi uqdatun nikah, ko kuma wanda igiyar aure, ƙulla aure take wuyansa, aka ce shine angwa. Ina ba ta bai wannan. Yace ya yafe, ya ma ban mata sadakinta, ta ci sadakin full, rabin ma ba zai karɓa ba, duka ya hada yafe. Kaga ko dai ita ta ce ta yafe, ko kuma mijin ya ce me, a shi ya yafe, ta karɓi sadakinta gaba ɗaya. Ko dai ita ta yafe ta ce a mayan masa da rabin ma ya hada duka, ko kuma shi ya ce me, ya yafe shi ma ba sai an raba biyu ba, ya ban mata sadakin gaba ɗaya, shine ma'anarsa. Illa an ya afuna, ko dai su mata su ce sun yi yafiya, sun yafe, ba sai an ba su wannan sadakin ba, ba wani abu, tunda wani abu bai shiga tsakanina da shi ba, ya riƙe sadakinsa. Aw ya afu wallazi bi yadihi uqdatun nikah, ko shi mijin da aure yake wuyansa, na ragamar ita ya mace yake wuyansa, ragamar kullin aure yake tare da shi, ya ce ya yafe, a'a, a bata duka 200,000ta. Wa an ta'afu aqrabu littaqwa, Allah ya ce ku yi afuwa din ya fi kusa da me tsoron Allah. Ko dai ita macen ta yafe, ko shi mijin ya yafe, wannan shine yafi kusa da tsoron Allah. Kai ka ce na ban miki sadakin duka, wannan ba damuwa ba ne ba. Ko kuma ta ce a ni na ban masa duka din, wannan haka Allah ya fi so ai. Shine wa an ta'afu aqrabu me littaqwa wala tansawul fadla bainakum, kar ku manta fifikon da yake tsakaninku. Kai ai ka fita kuɗi, ai kai ka fita arziki, kai namiji ne, dan gwagwarmaya ne, ina ba ta an fahimci wannan. Shine wala tansawul fadla bainakum, kar ku manta fifikon da yake tsakaninku. Inna Allaha bima ta'maluna basir, hakika Allah game da abin da kuke aikatawa yana lura da shi, yana fake da shi, yana da basira da shi. To an nuna mun lokaci yayi, abin da muka karanta daidai Allah ya karɓa mana, abin da muka kuskure Allah ya fe mana. In Allah ya kai mu gobe za mu tashi hafizu.